أن محمدا عبده ورسوله. هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله عدد ما في علمك، صلاة دائمة بدوام ملكك إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala a daidai wannan lokaci mai albarka. Yau muna 17 ko?
Na'am.
Ga watan Ramadana. Ramadan mai sauri irin wannan dai mun daɗe ba mu gan shi ba. To Allah ya sa ibadan mu gaba ɗaya karɓaɓɓiya ce.
Amin.
Gashi muna cikin kuma ni'imar Allah, sanyi ba zafi ba. Wannan duka muna so mu yi amfani da wannan dama mu gode wa Allah. Allah, mun gode maka, muna ƙara gode maka. Allah, muna gode maka da ka ba mu wannan ni'ima na sanyi a wannan lokacin.
Na'am.
Za mu yi tambayoyi zuwa ɗaya biyu sai mu ci gaba da karatunmu.
Na'am.
Na'am.
Akramakallahu, mai tambaya na farko yana tambaya game da waliyi. Za a iya gane su da siffofinsu har ya kai ga mutum zai iya cewa wane waliyi ne? Shine tambayan, akramakallahu.
Wali, idan aka ce wali, kalmar wali ma'anarsa shine majibincin al'amari.
Na'am.
Shine wali. Waliyai suna da yawa.
Na'am.
Kuma ana gane wali a matsayinsa na mutum mai tsoron Allah. Ina fata an gane.
Na'am.
Allah da yana ba da siffofin waliyai cewa yayi allazina amanu wa kanu yattaquna. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna allazina amanu wa kanu yattaquna. Idan aka ce wali a Hausance masoyi, ina fata an gane.
Na'am.
Kamar kalmar maula, mai majibinci, kamar kalmar shafa'a, alfarma, ina fata an gane.
Na'am.
To wilaya ba ta tabbatuwa ga fasiki.
Na'am.
Don kuɗinka idan kana yawan ciyarwa, in Allah ya yarda da kai a cikin nafila ne ciyarwa yake, ina fata an gane.
Na'am.
Sai Allah ya sa ka a cikin waliyai.
Na'am.
Wilaya amma tana tabbatuwa kamar yadda wani a cikin nazam nasa, Imam Yahaya, yake faɗa, ya ce asalin wilaya zikrul ilahi babu lil wilayati. Idan kana yawan ambatan Allah, wannan shine ka zo ƙofar da za a buɗe maka ka samu wilaya. Ina fata an gane.
Na'am.
Zikrul ilahi babu lil wilayati. Ambatan Allah da yawa shine ƙofar zama wali. In kana son ka zama wali, ka ringa ambatan Allah. La ilaha illallah, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, la haula wala quwwata illa billah, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Ka ringa kiran sunan Allah. Ina fata an gane.
Na'am.
A zikirin da zaka yi kuma ka fi kowa a gurin Allah shine ka yawaita faɗin la ilaha illallah. Ina fata an gane.
Na'am.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, wannan ba zikirin da ya kai shi. Alayhi salatu wassalamu ya ce, man qala la ilaha illallah fi kulli yawmin mi'ata marra jaa yawm al-qiyama wa wajhuhu kal qamari laylatal badr wala yarfa'u li ahadin amalan afdalu min amalihi illa man qala mislu qawlihi aw zada.
Na'am.
Duk wanda yake faɗan la ilaha illallah so 100 a kullum, ranar kiyama duk aikin alkhairin da za a kawo shi ba zai kai nasa ba. In ciyarwa mutum yayi, in tufatarwa yayi, in jihadi yayi, in addu'a yayi, in sallah yayi, aiki na alkhairi ba zai kai mai faɗin la ilaha illallah so 100 ba.
Na'am.
A aiki dai na nawafil, aikin nafila, ina fata an gane, ba na farilla ba, aikin nafila wanda na neman lada ba zai kai mai la ilaha illallah ba. Wanda yana la ilaha illallah so 100 a kullum, ba za a kawo wani aiki na nafila na alkhairi fiye da nasa ba.
Na'am.
Wala yarfa'u li ahadin amalan afdalu min amalihi illa man qala, sai dai wanda ya faɗi mislu qaulihi, irin zancensa. Kai ma sai ka ce la ilaha illallah so 100 kamar yadda wancan yayi, to za ku daidaita. Au zada, wanda ya ƙara kuma ya fi ka.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Wanda ya ƙara ya fi ka. To a nan ake son mutum Ya zamanto yana ƙara la ilaha illallah da yawa. Waɗanda suna cewa in ka faɗi la ilaha illallah biyu uku ya isa, ba sai ka yi adadi ba, ƙarya suke yi. Akwai adadi, manzon Allah ya ba da adadin 100.
Na'am.
Da ya ce illa man qala la ilaha illallah fi kulli yawmin mi'ata marra, kaga adadin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi.
Ya ba da adadi. Wanda yana la ilaha illallah sau 100 a kullum, ba wani aikin da za a ɗaga wanda zai fi nasa na nafila ranar kiyama, ba za a ɗaga wani aiki mai daraja sama da tasa ba, illa man qala mislu qawlihi, sai dai wanda ya irin nasa, au zada, ko ya ƙara akan nasa.
Na'am.
Kaga az-ziyada ja'iza, ina fata an gane.
Na'am.
Ana son ka yi ƙari, ka ƙara akan 100n ya zama 1000, 2000, 3000, 5000, 10,000, 20,000, 50,000, 100,000, miliyan 1. Akwai wanda ya taɓa yin la ilaha illallah miliyan 1 a cikin ku?
Akwai.
Dan Allah in akwai ya ɗaga hannunsa.
Akwai, akramakallah.
To Malam Abdullahi mun samu. Sai da kai ma kai miliyan 1 la ilaha illallah. Masha Allah. To haka ake so fa, da haka ake tafiya a bar wasu a baya. Usuluna fil qalbi la bil jism, hadha huwa al usulu inda al qaumi, zikrul ilahi babu lil wilaya fi bidayatina wa hakaza nihaya. Ina fata an gane. Ya qaumana wa ya rijal al fikra, az-zikru miftahul libabil hadra. In kana son mabuɗin kofan hadratul ilahiyya a buɗe maka, ina fata an gane, ka shiga hadara a san da zamanka a makamat, ina fata an gane, a darajoji, Allah ya san da kai a cikin waɗanda ya zaɓe su. Ina fata an gane, ka samu yaddan Allah da yawa, to ya zama kana da zikiri da yawa, ba zancen banza ba, ba maganan ka yafi zikirin ka yawa ba. Shi zikiri, ina fata an gane, da wanda ya ɗaga muryarsa da wanda ya sirrinta ma akwai bambanci.
Na'am.
Wanda ya ɗaga muryarsa, idan ka ɗaga muryarka ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah a cikin mutane, mutane suna jin ka ka faɗa, to Allah zai faɗa maka, Allah zai ambaci. Dan me yasa kuke magana ne in ana kawo mana matsala fa a cikin karatu? Mai bayani in yana bayani sai kaga wani ka san karatun zuwa mana yake yi, ai zuwa mana yake, ai mun tara shi da yawa. To ai kaman kai ne kana hira da wannan, wani ya ɗauke maka hankali, kaga ka manta da shi kenan. To a yayin da muke bayani, wallahi wani lokaci in muka gama karatun, muka gama bayani, in ka ce mu maimaita, sai mu ma mun sake sauraro. Shi yasa idan malami ya zauna akwai taimakon Allah tattare da shi da yawa. To sai ku bashi dama, kar wani abu a yi shi yadda zai ɗauke masa hankali. Sai ka ga wani abin da yake so ya isar an samu matsala a ciki.
Gaskiya ne.
Yanzu akan me nake magana? Akan zikiri ne. A ina na tsaya? An samu matsala ai. An samu matsala. To magana yana kawo matsala, ina fata an gane. Duk yadda za in mun zo na karatu, don Allah a kari ringin waya ko magana ko wani yana ko mutum za ta da shi a taba shi, a yi masa ishara, ina fata an gane. Ai a cikin ibada muke, ina fata an gane. Ina jin wani malami jiya a social media ya ce, na ga wani yana bacci fa, ina kallon ka fa. Ya ce kai kana surutu, ina kallon ka fa. Kaga already ya gane su kuma ya gan su kuma ya sun ɗauke masa hankali a karatu ne. To ba a yi wa malami haka a yayin da yake karatu. A nutsu, a zauna, kar ya zama shagali ya yi yawa a gurin, ina fata an gane. Idan an ce zikiri, ambaton Allah ake nufi. Wazakirin Allah kasiran wazakirati. Idan an ce zikiri, ana nufin sunan Allah.
Na'am.
Shine zikiri. Sunan da ba na Allah ba, ba zikiri ba ne. Ina fata an gane.
Na'am.
Wanda ya ambaci Allah a tsaye da wanda ya ambaci Allah a zaune da wanda Allah ya ambaci Allah a kwance, duk ladansu daban-daban ne. Wanda ya ambaci Allah da murya da wanda ya ambaci Allah a sirrince, ladansu daban ne. Kuma duk ya inganta. Wani ne yake na ji yana magana, yana cewa wai in za ka yi zikiri kar ka ɗaga murya. Ba a ɗaga murya a zikiri. Ba a ɗaga murya. To idan baka ɗaga murya a zikiri ba, a me za ka ɗaga murya? Idan an je Makka ana aikin hajji ko umra, in an ce labbaik Allahumma labbaik, Labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Me suka yi? Ce da ni zikiri. An ɗaga murya ko ba ɗaga ba? An ɗaga murya. Idan ladan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, wa ya ambata? Wa ya ambata? A sirrince ko a bayyane? To la ilaha illallah na ladan ɗin da la ilaha illallah na mai zikiri ɗin daban-daban ne? Duk dai Allah ɗayan ake nufi ba? To me ya hana bayyanawa a wajen zikiri kuma ya hana me yasa kuma ake bayyanawa a wani waje? Sunan Allah ne ya sha bamban ko Allah ne suka sha bamban? An gane karatun? Yanzu in zakiru ya ce la ilaha illallah la ilaha, wani zai ce a'a, ba haka ake zikiri ba. To ya za yi? Koya mun yadda za yi. La ilaha illallah din ne bai fita daidai ba, a'a, ko kuma daga muryar ne bai yi daidai ba, ko kuma a tsaye da aka yi ne bai yi daidai ba, ko a cikin mutanen ne a faɗi la ilaha illallah an yi kuskure. Faɗi ɗaya daga ciki. Babu ko ɗaya. La ilaha illallah a taru a yi a ringa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la an yi shi a gaban annabi a kofan gidan annabi Muhammad. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna, in ba ku sani ba ku tambaye waɗanda suka sani. Hadisin Imam Muslim, hadisin Mu'awiya bin Abi Sufyan. Mu'awiya yake cewa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya fito a gidansa, wa nahnu, ya tarar da mu sahabbansa, ala khalqati zikir. Idan aka ce khalqa ana nufin da'ira, rawun ɗin nan da ana in ana zikiri ko wazifa ba, ba za ga an yi rawun ba, to shine khalqatu zikir ɗin kenan. Annabi ya fito a gidansa sai ya tarar da sahabbansa sun yi da'ira, sun yi rawun, suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
illallah,
la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah,
la ilaha la ilaha la ilaha la ilaha illallah.
illallah, illallah, Sai annabi ya ce musu, sai annabi ya ce musu, ma ajlasakum, menene ya zaunar da ku, me ya zaunar da ku? Sai suka ce wa manzon Allah, jalasna nazkurullah, wannan zaman da muka yi zikiri muke yi ya annabin Allah. Annabi ya san da falalansu, ya tambaye su ya ce musu, ma ajlasakum, me ya zaunar da ku? Qalu, gaba ɗayansu sai suka ba da ansa, suka ce jalasna nazkurullah, zaman nan da muka yi ambatan Allah muke yi. Sai annabi ya ce musu, Allahi ma ajlasakum illa zaka, tsakaninku da Allah ba abin da ya zaunar da ku sai wannan zikirin, sai ambatan Allah nan. Qalu, sai suka ba da ansa again ma manzon Allah, suka ce Allahi ma ajlasna illa zaka ya Rasulullah, ba abin da ya zaunar da mu sai wannan zikirin, tsakaninmu da Allah abin da muke yi zikirin nan ne kawai ya zaunar da mu a nan. Sai annabi ya ce, amma inni lam astahlifukum tuhmatan lakum, ni ba na yi muku tambaya ne don ina tuhumar ku ba, ba na tuhumar da'irar da kuka yi, ba na tuhumar zaman da kuka yi, ba na tuhumar ɗaga muryar ku, ba na tuhumar haɗuwar ku a waje ɗaya. Ba wai don haka na yi muku tambaya ba, a'a, na yi muku tambaya ne don in samu dalili daga bakinku. Walakin atani Jibril, mala'ika Jibril ne ina gida ya zo min, ni ina gida mala'ika Jibril ya zo min, fa akhbarani, ya ban labari, ya ce min annallaha azza wa jalla, lalle Allah Maɗaukakin sarki, yubahi bikumul mala'ika, yana alfahari da ku, yana nuna ku ga mala'iku a sama, yana cewa ku mala'iku in kuna tasbih da tamid da tali da takbir, ga bayina a doron kasa suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, La ilaha illallah, la
ilaha illallah.
Wannan haka alaihi salatu wassalam suka yi da sahabbansa. Kaga haɗuwa ɗin ya inganta. Ina fata an gane. Daga muryar ya inganta. Ina fata an gane. Yabo ma Allah ya yi wa masu yin zikiri. Ina fata an gane. Sayyidina Musa alaihi salamu suna ganawa da Allah. Kun san shine annabin da suke ganawa da Allah direct. Suna magana da Allah, kuma karkace tunda suna magana da Allah, irin zancen da Allah yake da shi da Larabci ne ko da wani yare, a'a, yadda yi suke magana da Allah shi ma bai san yaren ba. Kuma muryar Allah yana zuwa masa ba irin muryar mu ba. Komai na Allah laisa kamislihi ne, laisa kamislihi shay, ba abin da ya kamantacciya da na Allah. Muryar Allah yana jinsa ta kudu, ta gabas, ta arewa, ta yamma, ta sama, ta kasa. Ina fata an gane. Ko ta ina yana jin muryar Allah, hakan suke magana da Allah. Falamma ataha nudiya min shati'il wadi al-ayman fil buq'ati al-mubarakati min ash-shajarati an ya Musa ya mu. Ko akwai dutse a wajen, ko akwai itace a jikin ma zaka ringa jin muryar Allah. A haka suka yi magana da Allah, ba sauti ba harafi, yana dai magana da Allah. Ina fata an gane. To Annabi Musa sai ya roƙi Allah, suna magana da Allah, ya ce wa Allah, Allah ka bani wani addu'a mana. Ya Rabbi allimni kalaman, sanar da ni wata kalma, azkuruka, wanda zan ringa ambato ka, ya zama shine zikiri na, wa ad'uka bi, wanda za ta zamanto addu'a a gare ni dan in ƙara daraja. Qala Allah ta'ala kul ya Musa la ilaha illallah. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa, ka ringa faɗin la ilaha illallah, ba addu'an da ya fi shi, babu kuma darajar da ya fi shi, ba zikirin da ya fi shi, ka ringa faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai Annabi Musa sai ya ce wa Allah, ya Rabbi, kullu ibadika yaquluna haza, na ga dukkanin bayinka suna faɗin la ilaha illallah in dai musulmai ne, ba ni abin da ya wuce la ilaha illallah. Kamar yadda kai ma yanzu an ce ma ka kama la ilaha illallah, kana ganin kamar akwai abin da ya wuce la ilaha illallah a tunaninka. To wannan za'ami ne na ɗan adam, ina fata an gane. Annabi Musa alayhi salam haka shi ma yayi zaton akwai kalmar da ya wuce la ilaha illallah. Sai Allah ya ce masa, ya Musa, na ce ka kama la ilaha illallah kuma ka ce in baka wani, bayina duk suna faɗin haka. To ko da kowa yana faɗa, ba kalmar da ya wuce la ilaha illallah. Bari in gaya maka kankani daga cikin darajar la ilaha illallah. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa, law anna samawati sab'a wal ardina sab'a fi kiffa, da za a ɗauko sammai bakwai, abin da yake cikin sammai bakwai da abin da yake cikin kasai bakwai. Ka san dai a sammai bakwai akwai Lauhul Mahfuz, akwai alkalamin kudura, akwai Rafrafu, akwai Baitul Izza, akwai alkursiyu, akwai al'arshi, akwai mala'iku, ina fata an gane. Akwai hijabun nur, akwai hijabul dukkan, akwai hijabul ri, akwai hijabul azama, akwai hijabul hidaya, akwai hijabul milla, akwai hijabul rifa. Aljanna da kanta tana sama na bakwai go? A kasa in ka zo akwai mutane, akwai aljanu, akwai duwatsu, akwai hanyoyi, akwai masallatai, ina fata an gane. Sannan akwai dabbobi, akwai itatuwa, sannan akwai komai, akwai ɗakin Ka'aba. Dukka haɗa su waje ɗaya. Ka ɗauko abubuwan da suke cikin samai bakwai ɗin, dukka haɗa su waje ɗaya, sai a ba su sikeli guda. La ilaha illallah ɗin, sai Allah ya ce wa amirahunna gairi, banda ni zati na. A cire ni ɗin a ciki. Wa amirahunna gairi, banda ni. Sai a ɗauko sikelin la ilaha illallah ɗaya, a aje la ilaha illallah akan sikeli ɗaya. Waɗancan abubuwan duk sammai da kasai ɗin a haɗa su akan sikeli ɗaya. Allah ya ce wa Annabi Musa, mala'at bihinna la ilaha illallah. La ilaha illallah sikelinsa za ta cika, za ta tumbatsa fiye da wancan sikelin da yake cikin sammai da kasai. La ilaha illallah ƙwaya ɗaya. Kwaya ɗaya ba. To shi yasa wanda ya riƙi la ilaha illallah ya riki komai. Shine kalman da ta riki sama da kasa.
Alam tara kaifa daraba Allahu masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama. Kalmar la ilaha illallah ake nufi, ina fata an gane. Duk wanda ya riki la ilaha illallah, Imam Jafar As-Sadiq yake cewa duk wanda zai yi la ilaha illallah a kullum 50,000, wannan mutumin zai mutu da imani, sannan kuma talauci zai kau daga gare shi. La ilaha illallah 50,000 a kullum. Imam Jafar As-Sadiq, jikan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To, la ilaha illallah tana da tasrifi da yawa. Ba abin da zai sa ka zama waliyi irin ka yawaita la ilaha illallah. Shi yasa aka ce zikrul ilahi babu lil wilaya. Ambatan Allah da yawa shine kofan samun wilaya, ka zama waliyin Allah. Ina fata an gane. Sannan shi a zikirin ba zikirin da ya ce la ilaha illallah. Annabi ya ce inna afdalad du'a'i alhamdulillah wa afdalu zikri la ilaha illallah. Babu addu'a mafifici irin alhamdulillah, babu zikiri mafifici irin la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kaga wannan faɗin manzon Allah ne. Ina fata an gane. Sannan idan ka ambaci Allah a sirrince, kamar yadda Allah yake cewa wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudu'i wal asal wala takun min al-ghafilin. Idan ka ambaci Allah a cikin sirri, in ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah ya ce zakartuka fi nafsi, zan ambace ka a cikin zati na, zan ce wane ya ambace ni. Kamar yadda Allah ya ce fazkuruni, idan kun ambace ni azkurkum, zan ambace ku. Idan ka ce la ilaha illallah, Allah zai ambace ka kai ma. Ina fata an gane. Allah shi yasa a cikin hadisul qudsi yake cewa wa in zakarani fi mala'in, idan mutum ya ambace ni a cikin taro, a cikin taro in ka ce la ilaha illallah, kaga ka ambaci Allah yi. Allah ya ce zakartuka fi mala'in khairihum minhu, ni ko zan ambace ka a cikin mutanen da tafi taka alkhairi. Ma'ana Allah zai ambace ka a cikin mala'iku. Wa in zakarani fi nafsihi, mutum in ya ambace ni a ransa ba mutane, shi kadai ya sirrinta ya ce la ilaha illallah, zakartuhu fi nafsi, ni ma zan ambace shi a cikin zatina. To wannan hadisin shi yake nuna maka zikiri a tsaye, zikiri a zaune, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, waɗanda suke ambatan Allah a tsaye ko a zaune ko a kishingide, waɗannan mutanen duk sun shiga cikin jami'in zakirai. Kuma duk maratib a duniya, martabobi da Allah ya irga a musulunci, ba martaban da ya kai na zikiri. Da Allah ya ce innal muslimina, me gaban? Wal mu'minina wal qanitina was sadiqina was sabirina wal khashiina wal mutasaddiqina was sa'imina wal hafizina furujahum.
والمؤمنات والقانتات والصادقات والخاشعات والصائمين والحافظات
Sai Allah ya ce wa zakirina Allah kasiran, Masu ambatan Allah da yawa maza da mata, a addallahu lahum, Allah ya yi musu tanadi, a addallahu lahum maghfiratan, Allah ya yi musu tanadin gafara, wa ajran aziman, da sakamako mai girma shine gidan aljanna.
والذاكرات.
Ina fata an gane. Sayyida Aisha radiyallahu anha, matar manzon Allah, tace kana rasulullahi, annabi ya kasance yazkurullaha, yana ambatan Allah, ala kulli ahyanihi, ko da wani lokaci na rayuwarsa. Annabi yana la ilaha illallah, la ilaha illallah bila adadin, yana yi da yawa. Ina fata an gane. Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas sahabi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam, kullum sai yayi la ilaha illallah 100,000. Yana da carbi kuma mai 1000. Ina fata yanzu haka in wani kana magana zai ce ai carbin nan namu da muke ɗauka ba kyau, kuma wannan neman faɗa ne a cikin musulmai. Ka dubi abubuwan da ba su da kyau, cin naman mutane ba kyau, annamimanci ba kyau, masifa ta da shi ba kyau, hasada ba kyau, ƙeta ba kyau, mugunta ba kyau, zalunci ba kyau, ƙarya ba kyau. Ina fatan gane. Riya ba kyau. Abubuwan da suke da ba su da kyau suna da yawa, ba sai ka zo ka kushe carbi ba. Ina fata an gane. Abun kushe ne ya zama ba ka rasa shi. To zikiri shi yake sa mutum ya zama wali. Tambayar da aka yi mana mun ja shi ne saboda ya za ka yi ka zama wali. Ana gane wali, ana gane shi da yawan ambaton Allah, ana gane wali da yawan ciyarwa da haƙuri da tsoron Allah, da Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun.
Ku saurara, akwai waliyai. Allah ne ya ce akwai waliyai masoyansa. La khawfun alaihim, ba su da tsoro a kansu, wala hum yahzanuna, kuma ba za su razana ba, ba za su firkita ba ranar kiyama. Su waliyai su wane ne? Allazina amanu, su ne waɗanda suka yi imani da Allah. Ina fata an gane. Wa kanu, kuma suka kasance, yattaquna, suna jin tsoron Allah a zahirinsu da batininsu.
Na'am.
Ko da wani lokaci su ba za su saba wa Allah da gangan ba. Su ne mummune na gaske. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Waɗannan su ne mummune na gaske wanda ba sa so su saba wa Allah sai dai a bisa ga kuskure, kamar yadda manzon Allah ya ce: innal mu'mina yara dhunubahu ka'annahu qa'idun tahta al-jabali yakhafu an yaqa alayhi, amma al-fajir yara dhunubahu kazubabil marra ala anfihi. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun, ay la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Ina fata an gane.
Na'am.
Ana gane waliyai suna nan a ko ina. Ina fata an gane.
Alhamdulillah.
Amma a ayyane wasu za ka iya gane su, wasu kuma ba za ka iya gane su ba, har za su bar duniya ba za ka gane su. Ina fata ana gane ba.
Alhamdulillah.
Allah ya dacar da mu.
Amin.
Yaya?
Za mu bar sauran tambayoyi zuwa gobe aka.
To, za a bar tambayoyi zuwa gobe, masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أريك وقومك في ضلال مبين.
Na'am.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Na'am.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي.
Na'am.
فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
Na'am.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
Na'am.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
Na'am.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh qala Ibrahimu li abihi, anan ne muka tashi ko?
Na'am.
Ku tuna lokacin da Annabi Ibrahim yake gaya wa babansa Azara, kamar yadda jiya muka kawo muku a cikin tafsiri, Azara ba babansa bane, baffansa ne. Ina fata an gane.
Na'am.
Wannan duk musulman duniya sharkan wa garaban dukkansu sun tabbatu alal ittifaq, ulama'u tafa kafa ma zaka iya cewa.
Na'am.
Ahlul ilimi dukkaninsu sun tafi akan cewa Azara baffa ne na Annabi Ibrahim alaihi salam, ba babansa bane.
Tarikh
A tattakhizu asnaman aliha, Annabi Ibrahim yake gaya baffansa, a tattakhizu asnaman aliha, shin za ku riƙi gumaka ne a matsayin abubuwan bauta? Inni araka, ni ina ganinka, wa qaumaka, kai da jama'arka gaba ɗaya, fi dalalin mubin, a cikin bata kuke.
Na'am.
Duk wanda bai riki Allah ba ya bauta wa gunki, a cikin bata yake, haka ne? Wa kazalika, kamar haka ne Allah ta'ala ce, nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardi, muka nuna wa Annabi Ibrahim alaihi salam wato al'amuranmu, malakuta a nan mulkinmu za ka iya fassara shi da kuma ikonmu, ina fata an gane.
Na'am.
Allah ya nuna wa Annabi Ibrahim ikonsa a cikin sama da kasa, ina fata an gane.
Na'am.
Wal yakuna minal muqinin, dan ya kasance daga cikin masu yaqini.
Na'am.
Annabi Ibrahim badadin Allah ne. Menene ma'anan badadi? Shine wato Allah ya riƙe shi a matsayin kamar abokinsa, ina fata an gane. Allah bai da aboki, bai da abokin hira, bai da mata, bai da yaro, ba shi da abokin tarayya. Amma a nan Allah ya zabi Annabi Musa a cikin annabawa, ya ce masa Kalimullah, mai zance da shi, ina fata an gane. Isa Allah ya zaɓe shi, ya ce masa Ruhullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Sai ya zabi Annabi Ibrahim, ya ce wattakhadha Ibrahima Khalila, Allah ya riƙe shi a matsayin badadin sa, ma'ana kamar abokinsa. Ina fata an gane. Allah bai da aboki, amma abin da ya ga dama Allah zai yi. Ina fata an gane.
Na'am.
Abin da ya ga dama, fa'alun lima yurid, Allah yana yin abin da ya ga dama. La yus'alu amma yaf'al, in yayi ba wanda ya sai ya ce masa dan me yasa kai abu kaza. Ina fata an gane. Dan yana yin abin da ya ga dama ne. Idan yayi kuma ba wanda ya sai ya tambaye shi ya ce dan me yasa kai abu kaza. Shi yake da wannan ikon. Huwal ganiyu, shine mawadaci. Ina fata an gane. Inil hukmu illa lillah, duk wani hukunci ba wanda ya saye masa, shine da hukunci. Ina fata an gane. To don haka Allah yana yin abin da ya ga dama. Annabi Ibrahim a matsayin badadi ya riƙe shi. Sannan Annabi Ibrahim Allah ya kira shi a matsayin umma. Inna Ibrahima kana ummatan. Dan me yasa aka kira shi umma? Saboda duk annabawa sama da 2000 annabawa, in ka je ka samu littafin da yake irga kisasul anbiya, labarin annabawa, zaka ga annabin da a zuriyarsa jikoki da tattaba kunne da yawa, sama da kusan mutum 2000 a zuriyarsa an samu, babu irin Annabi Ibrahim. Manzon Allah da kansa sallallahu alaihi wasallama, Annabi Ibrahim a matsayin kakansa yake. To kaga zuriyar Annabi Ibrahim yayi albarka sosai a cikin annabawan, shi yasa Allah ya kira shi da umma. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan, kuma mai kankan da kai ne, lillahi hanifa, kuma mai bin tafarkin Allah mai kakkiya ne. Walam yakun minal mushrikin, bai taba zama a cikin mushrikai ya zama mushriki ba, bai kasance ba. Ina fata an gane.
Na'am.
Waɗanda suna ganin cewa Yahud da Nasara da suke cewa Annabi Ibrahim a matsayin shi Yahud yake, wasu su ce Nasara, Allah ya ce ƙarya kuke yi. Walam yakun minal mushrikin, bai taba zama a cikin mushrikai ba, bai kasance mushriki ba. Ina fata an gane.
Na'am.
Ma kana Ibrahimu yahudiyan Wala nasraniya.
wala nasara.
Ibrahim alaihi salam ba ba Yahude ba ne kuma ba ba Nasare ba ne, walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Shi musulmi ne mai bin tafarkin Allah mai kyakke ne, dinan qayyiman millata Ibrahim hanifa ɗin nan ne.
Na'am.
Ina fata an gane. To Annabi Ibrahim, Allah ta'ala ya ce shakiran li an'umi, mai yawan godiya ga Allah ne akan ni'iman da ya masa. Ijtabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu, Allah ya shiryar da shi, ila siratin mustaqim, ya zuwa ga hanya madaidaici. Wa atainahu, Allah ya ce mun ba Annabi Ibrahim fi duniya hasana, a cikin duniyan nan duk kyawawan abubuwan da Allah yake buƙata Allah ya bashi. Wa innahu fil akhirati, ranan kiyama kuma lamina salihin, yana daga cikin mutane nagartattu. Annabi Ibrahim, Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi ne, ya rayar da shi ne a tsakanin Iraq da Iran. Ina fata an gane.
Na'am.
Ya rayu ne Annabi Ibrahim zuwa Iraq, Iran, Syria. Ina fata an gane. A wuraren nan Annabi Ibrahim ya rayu, aka haife shi, kamar yadda jiya a tafsiri muke gaya muku, har gidan da aka haife shi a Babila, na je gidan. Ina fata an gane.
Na'am.
Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi rayuwarsa, a lokacin da yake rayuwarsa duniyar mushrikai ne suka fi yawa. Kuma shi Ibrahim alaihi salam, a cikin irin baiwan da Allah ya masa, Allah subhanahu wata'ala ya sa Annabi Ibrahim shi ya tattara garin Makka, garin ya zama gari. Shi ya buɗe birnin Makka. Ɗakin Ka'aba shi ya jaddada gininsa. Ɗakin Ka'aban dama yana nan amma babu gini. Shi asalin Ka'aba ɗin dutse ne. Ina fata an gane, wannan ginin da yanzu muke gani daga baya aka yi sa. Asali dutse ne Allah ya saukar daga sama, shine ma'anan Ka'aba ɗin. Inna awwala baitin udiya lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Wannan fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. To a ina aka samu maqamu Ibrahim ɗin nan? A bakin Ka'aba ne, a farfajiyar Ka'aba. Yaushe abin ya kasance? Yadda abin ya kasance, lokacin da Annabi Ibrahim ya zo gina ɗakin Ka'aba, inda yake takawa Annabi Ismail alaihi salam, ɗansa Ishaq kai yana mika masa, Ismail ma yana mika masa. Ina fata an gane.
Na'am.
Wayannan ƴaƴansa ne duka, tare da su suka gina ɗakin Ka'aba. To a yayin da ake gina ɗakin Ka'aba, inda Annabi Ibrahim ya taka, duk inda ya taka baya lotsewa. To Allah sai ya aje aya a gurin. Har yanzu in ka je ka leƙa zaka ga shatin kafan Annabi Ibrahim alaihi salam a farfajiyar Ka'aba. Allah ya ce wattakhizu min maqami Ibrahima Musalla, wattakhadhu min maqami Ibrahima musalla.
Musalla.
Wahidna ila Ibrahima Wa Isma'ila an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal-akifina war-ruk'is sujud. Allah ta'ala ya sanya Annabi Ibrahim shi zai gina ɗakin Ka'aba, amma lokacin da ɗakin Ka'aba ta sauko tun a zamanin Annabi Adam ne. Allah ya ce wa Annabi Adam, bayan ka zo duniya daga aljanna, wa inni uhbitun minka baitan, ni zan saukar da wani ɗaki tare da kai wanda za ku zamanto shine farfajiyan da zai haɗa kan cibiyar musulman duniya gaba ɗaya. To wannan ɗakin Ka'aban dutse ne ya sauko, gininsa Annabi Ibrahim ne ya jaddada shi, ina fata an gane.
Na'am.
Tajdidin ginin Ka'aba yayi shi Ibrahim alaihi salam, shi da ɗansa Isma'il, ina fata an gane. Ibrahim alaihi salam irin aikin da yayi wa addinin musulunci ba kaɗan ba. Lokacin da kafirai suka yi yawa a duniya, babu irin zamanin Annabi Ibrahim, gumaka, aikin gunki kawai, shirka. Ina fata an gane. Annabi Ibrahim ya sha wahala sosai a kansu. Daga ƙarshe ma dai kun san labarin Annabi Ibrahim, sai da aka ce za a ƙona shi. Da ya takura musu da wa'azi, Allah fa ɗaya ne, Allah ɗaya ne, sai da suka kusan ƙona shi. Allah ne ya sa wutan ba za ta ƙona shi ba. Wuta aka hura kwana 7, wutan tana ci bul bul bul, sai da ya zama to hayaƙin ya tashi gaba ɗaya, babu jaja zir, gawayin ya zama to ya samu garwashin da ake buƙata irin da kore kore ɗin nan da jaja. Aka ce to a jefa shi. Kuma rami ne kamar rijiya, har inda aka so a kona shi ɗin, wannan ramin mun je mun kalle shi wajen, duk a kasan Iraq ne. To Annabi Ibrahim alaihi salam, a yayin da suka so su kona shi, Allah bai yadda ba. Allah ya ce wa wutan, kulna ya naru, muka ce wa wutan, kaga kulna, Allah ya ce muka ce wa wutan, kulna ya naru. Allah ya girmama wutan ma, wutan ma aka ce masa yawon nida, aka girmama shi, aka ce ya naru, ya ke wuta, kuni ki kasance bardan sanyi, wa salaman ki zamanto aminci ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim. An jefa shi wuta, su tunaninsu zai ƙone, wutan sai ya zo manto masa sanyi, daɗi, lib, daɗi, daɗi. Ina ruwan Allah? Wuta aikin wa zai yi? Aikin Allah zai yi. Wa salaman ala Ibrahim faradu bihi kaidan, sai Allah ya miyar musu da kaidinsu. To malamai da yawa a cikin hikaya da suke kawowa suke cewa a kashe saka a lokacin duk wanda ya taimaki keniya aka hura wannan wutan, amma akwai dabbobin da suka yi taimakekeniya, duk a ranar Allah ya tsine musu albarka. Saka ma a ranar sai ita ma aka tsine mata albarka. Annabi a cikin hadisi yake ce mana, man katala wazaghan min awwali daraba kataba Allahu lahu mi'ata hasana. Wanda ya kashe saka a bugu ɗaya, Allah zai rubuta masa lada guda 100. Ina fata an gane. To kaga ko duk waɗanda suka taimaki kafirai a ranar sai da aka tsine musu. Annabi Ibrahim ya jaddada ɗakin Ka'aba, Hajarul Aswad daga baya ita ma ta sauko. Akwai Hajarul Aswad a jikin Ka'aba yi ma ba na kukan kun je kun yi aikin hajji duk kun gani. To ga honorable wanda suka je aikin hajji a nan da yawa, ga gwani shi mai ma shekaran jiya ya dawo a umra. To ga wayanda suka man bakura zaka je azumi mai zuwa, ina ga ba za ka ja baki ba, za ka tafi insha Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya saka da
An masa lamani, azumi mai zuwa zai tafi.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri.
Eh, duk wanda na yi masa lamani sai ya tafi ai.
Alhamdulillah.
Ni ma ai ƙaramin waliyin ne.
Alhamdulillah. Ah, babban mako aka raba kallah. Babban mako aka raba kallah.
To Hajarul Aswad wanda yake jikin Ka'aba ana sumbatar sa ɗin nan, daga baya ita ta zo. Alayhi salatu wassalam yake ce mana, nazala Hajarul Aswad, lokacin da Hajarul Aswad ta sauka min aljanna, daga aljanna aka ɗauko ta. Wannan dutsen da kake gani a jikin Ka'aba, Hajarul Aswad ɗin, asalinsa daga aljanna Allah ya ɗauko mana ita zuwa duniya. Nazala Hajarul Aswad min aljanna ashaddu min al-laban, farinsa ya fi nono fari, in ji manzon Allah. Sai menene? Fasawaddatuhu khataya bani Adam. Zunuban bani Adam ne ya ringa zama da shi baki, sai ya zama to Hajarul Aswad, dutse baki. Ina fata an gane. Amma da lokacin da ta sauka, ashaddu min al-laban, ashaddu min al-laban, fari ne, farinsa ya fi nono. Amma ɗan adam ya shafe shi, don in ka je ka shafe shi, zunubin ka zai zama babu. Idan ka tsumbace shi a nesa, Zunubinka zai zama babu. Idan ka nuna shi kana kan dabbar ka ne, kana aikin hajji ko umra, a lokacin da kana ɗawafi, in ka nuna shi yadda manzon Allah ya kwatanta, in ka bi sunnar Annabi, a lokacin kai ma zunubinka zai zama babu. Ba banza Allah ya aje Hajarul Aswad ba, ina fata an gane. Sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya jaddada ginin ɗakin Ka'aba da izinin Allah, ina fata an gane. Sai ya zamanto yayi wa ɗakin ƙofa, da babu ƙofa, sai aka yi ma ɗakin ƙofa. Amma wanda ya shiga ɗakin Ka'aba ya yi sallah, ba samu hadisi har yanzu hadisin da ya nuna cewa sallarsa ta karɓu ko bata karɓu ba, ina fata an gane, saboda ya bar alkiblar ai. Shi cikin alkiblar ya shiga. Har yanzu ba samu hadisin da in ka shiga cikin ɗakin kai sallah, sallar ka ta karɓu ko bata karɓu, ina fata an gane. Shi alkibla ne ɗakin Ka'aba, irin alfarman da Allah ya yi wa ɗakin, kawai in kuka tafi wajen kowa ya juya masa inda ya ga dama, kamar masallacin nan ne a ce kowa ya juya yana kallon inda ya ga dama. Ɗakin Ka'aba haka Allah ya masa alfarma. Shine Bafulatani da ya tafi aikin hajji, ya ga kowa ya juya an zagaye ɗakin, wannan ta nan, wannan, ya ce, "Ni ina gabas ɗin ne?" To sai aka ce, "Ai gabas ɗin ma nan take kallo."
Allahu akbar.
Ya ce, "Ban gane ba." Aka ce masa, "Ai wannan shine ɗakin Allah da ake cewa ɗakin Allah." Ya ce, "To." Sai ya kirawo abokin, sai ce, "Modibbo." Ya ce, sai ya fara nuna ɗakin. Sai Modibbo ya ce masa, "Me?" Ya ce, "Manya suna ciki kenan." Shi ya zata da an ce ɗakin Allah, ya zata Allah yana ciki. Kamar yadda a wawancin wasu yanzu an ce Allah istawa alal arshi, suna tsammanin Allah yana sama. To Bafulatani ma haka a wawancinsa ya zata Allah da aka ce ɗakin Allah, ya zata Allah yana ciki. Kai, akwai Fulanin da mun yi aikin hajji da su, abin kamar sabo sabo, amma da yake akwai kwaban Fulani, Fulani ba abin da ba su iya ba. Tambaya na suke, ga malam bayana mun zauna da su waje ɗaya, ba ranar da ba sa zuwa mun tambaya. Akwai wanda suka ce min, "Wai jirgin Annabi Nuhu ɗin nan za mu iya samun ganin sa a Makkan nan?" Na ce, "Ai Annabi Nuhu ba Makka ya rayu ba." Ai suka ce, "Ai malamai sun karantar da mu lokacin da wastawa alal jud ɗin nan, a nan Makka ne ai aka saukar da su." Na ce, "Wallahi ban sani ba." Suka ce wai akwai a gidan tarihi, suna so su je su gani. Ba wannan kwaban nake son gaya ma ba. Akwai wanda daga cikin su ya ce, "Malam, ni kan ina da tambaya." Na ce, "To, Modibo." Wai yaushe zai fito mu gan shi?
La ilaha illallah.
Yana nufin Allah kenan fa. Ai mun zo wajensa kuma an ce in ka zo ɗakinsa ne nan, na yadda ni kan malam na yi imani nan ɗakinsa ne. Yadda na biya kuɗin shanu takwas na siyar. Na zo, na ce ai Allah ba a ganinsa. Ya ce, "To, ba a ganinsa?" Na ce, "Ba a ganinsa." "To amma dai nan ɗin dai ɗakinsa ɗin ne ko?" Na ce, "Ɗakinsa ne." "Bai fitowa?" Na ce, "Baya fitowa." To ya za ka ce masa?
Babu ba.
To wani abun in Fulani suka yi za ka ce ƙarya ne, amma sai ka zauna da su. Mutanen mu nan ai sai dai haƙuri. Fulani kai. Ɗakin Ka'aba Allah ya ba mu shi a matsayin alfarma ne, alkiblar mu, ina fata an gane. Duk duniya za ku fuskanci ɗakin Ka'aba in kuna sallah. In ba ku samu setin ɗakin Ka'aba ba, sallan ku ba ta samu shiga ba. Ko a Europe kake, ko a Asia kake, ko a wannan ɓangaren Afirka kake. Shi yasa wanda yake saman ɗakin Ka'aba in yayi sallah, sallansa bai karɓu ba. To ina ne alkiblarsa? Kuma ɗakin Ka'aba ɗin irin su guda 12 Allah ya jera su. Santa. One by one, a kowace sama akwai ɗakin Ka'aba. Ina fata an gane. A kasai bakwai ɗin nan akwai su. Ina fata an gane. Wanda halittun Allah a kasa suna ɗawafin su suma. Aka wasu sunansu Ka'aba ɗin, wasu sunansu ba Ka'aba ba, amma dai haka a jere su 12 ne. Mu ɗaya Allah ya ba mu a duniya. Kuma santan ɗakin Ka'aba shine santan al'arshin Allah. Kuma santan ɗakin Ka'aba kuma shine duniya, santan duniya gaba ɗaya. Gabashi da yammaci da mashriq da maghrib. In kana son santan cibiyar duniya, santa na duniya shine daidai ɗakin Ka'aba. Kuma asalinsa hanya ne, hanyar ruwa ne, ina fata an gane. Tsakanin duwatsu sai Allah da kudurarsa da isansa da yadda yake yin abin da ya ga dama a sahara, a tsakanin duwatsu sai ya saukar da ɗakin, ya ce nan A nan na aje kudura na, kuma ba yadda aka iya, a nan aka bashi.
Allahu akbar.
Kuma komai zai kare a duniya, ɗakin Ka'aba yana nan. Ina fata ana ganewa. Ɗakin Ka'aba kuma duk annabin da ka ji ya je ya yi tsawafi a wajen. Shi yasa in kana da kuɗi, kai sauri ka je kai umra ko hajji. Kar wai za ga wasu suna da kuɗi amma ba su taɓa zuwa Maka ba. Wani ma in ka ce masa ya tafi Maka, zai ce a biwa Maka da ya kirzu, kamar ba musulmi ba. Wani kuma yana tunanin ya cire miliyan ta, ai ko miliyan 12 ne, kuɗin ba shi zaka duba ba, abin da zaka je ka tarar zaka duba. Sallah ɗaya fa in ka je kai a wajen, sallah ɗaya, sallar azhar in ka je kai a wajen, daidai yake da azhar na garinku guda 1000.
La ilaha illallah.
To sallar azhar 1000 yaushe za ka yi? In kai sallar magariba ɗaya a ɗaki wajen ɗakin Ka'aba a masallacin harami, daidai yake da sallar magariba 1000 a garinku.
La ilaha illallah.
In kai nafila raka'a biyu, nafila ba kawai, in ka je ka tsaya ka ce Allahu akbar irin kafin ai sallah ɗin, kai nafila raka'a biyu, daidai yake da nafila guda 2000 a garinku.
Allahu akbar.
Yaushe za ka yi nafila 2000?
Babu.
Ina fata an gane. To sallah ma, sallah guda ɗaya ɗin fa, sallah 1000 ɗin a masallacin Annabi ne, a masallacin harami 100,000 ne. Akwai hadisin da ya nuna haka.
Na'am.
Sallah 1000 a masallacin manzon Allah ne, sallah 2000 a masallacin harami ne. Ina fata an gane. Sallah 500 kuma a masallacin Kudus ne. Idan ka je Baitul Maqdis, in kai sallah ɗaya daidai yake da sallah 500. Idan ka je masallacin manzon Allah kai sallah ɗaya, daidai yake da sallah 1000 a garinku. Idan kai sallah ɗaya a cikin Ka'aba, farfajiyar Ka'aba, daidai yake da sallah 100,000 a garinku. Sallah 100,000 yaushe za ka yi shi? To shi yasa wanda Allah ya hore masa ya je Maka, ba abin da ya kai wannan. Kudi wannan ba komai ba ne, ina fata an gane.
Na'am.
To Annabi Ibrahim alaihi salam, ina ba ku tarihinsa, shi ya jaddada ɗakin Ka'aba, kuma ba wanda ya fito da fito na fito da masu bautan gumaka irin Annabi Ibrahim. Ina fata an gane. Annabi Ibrahim alaihi salam a zamaninsa ne ma aka fara wato yawaita gunki. Dama akwai su Lazza, akwai su Lata, su Uzza tun a zamanin Annabi Nuhu alaihi salam, amma ba su yi yawa gumakan irin zamanin Annabi Ibrahim ba. Ina fata an gane. Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya ce wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi, mun nuna masa ikon mu a sammai da kasai, wal yakuna minal muqinina, dan ya kasance daga cikin masu yaqini. Wani irin iko Allah ya nuna masa? Allah ya nuna wa Annabi Ibrahim alaihi salam yadda yake gabatar da mulkinsa. Ina fata an gane.
Na'am.
Allah yana yin abin da ya ga dama ne. Wasu annabawan ya ba su gani, wasu annabawan ya ba su ji, wasu annabawan ya ba su nunawa. Ina fata an gane.
Na'am.
Annabi Ibrahim an nuna masa abubuwa da yawa, kamar yadda ya tabbata a cikin Qur'ani. Allah ta'ala yana gaya mana Annabi Ibrahim akwai lokacin da ya gaya wa Allah cewa ka nuna mun, arini kaifa tuhil mauta, ka nuna mun yadda kake rayarwa kake matarwa. Kaga already wannan ma daga cikin malakut ɗin ne.
Na'am.
Daga cikin ikon Allah ne kashewa, daga cikin ikon Allah ne rayarwa, kuma Allah ya nuna wa Annabi Ibrahim. Ina fata an gane. Allah ta'ala ya ce wa Annabi Ibrahim da ya ce ka nuna min, arini kaifa tuhil mauta, ta yaya kake kashewa, ta yaya kake rayarwa. Allah ya ce masa, me ya ce masa?
Awalam tu'min? Qala bala.
Awalam tu'min?
Qala bala.
Baka imanin rayarwan ba? Baka imanin matarwan ba? Kala bala, ya ce na yi imani, walakin liyatma'inna qalbi.
liyatma'inna
To wannan kalmar walakin liyatma'inna qalbi ɗin nan, ina son zuciyata ta samu nutsuwa. Shi yasa ina son ka nuna min yadda kake kashe mutum, yadda kake rayar da mutum. Allah ya ce masa khuz arba'atan min at-tayr. Ka kama tsuntsaye guda huɗu, fasurhunna ilaika. Ka yanka su ka aje su akan, fasurhunna ilaika, ka yanka su ka aje su. Summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a. Idan ka yanyanka su, idan ka aje su akan dutse ɗaɗɗaya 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 ɗaɗɗaya, ka bambanta inda ka aje su.
Wad'uhunna.
Summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an summa du'uhunna. Sannan sai ka koma gefe ka tsaya, ka ce su taso su zo. Allah yana so ya nuna masa menene kudurar Allah. Ya ce ya tina ka sa'aya, za su zo maka a gurguje.
Allahu akbar.
Wa alamanna Allah azizun Wannan Allah yana so ya nuna masa shi masani ne kuma shi gwani ne a ciki.
hakimun.
Ba haka Allah yake rayarwa ba, amma wannan kaɗan daga cikin malakuta samawati ya nuna masa. Ina fata an gane.
Na'am.
To, lokacin alaihi lailu, bayanai akan Annabi Ibrahim yana da yawa, za mu tashi gobe a nan. Allah ya datar da mu, Allah ya karɓi addinin mu.
Amin ya rabbal
Ibadan mu Allah ya amsa mana, ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu da kawukanmu gaba ɗaya. Wannan sirrin da muka ce za mu ba ku, sirrin mace mai ciki. Matukar mace tana da ciki, matukan kana shan magani, ni in zan sha maganin kemis ban ga abin da zai hana ni shan rubutu ba. In zan sha Coke ban ga abin da zai hana ni shan rubutu ba. Da me aka haɗa Coke, sinadarin Coke?
Har yanzu ba a sani ba.
Shikenan, fadanka da ayoyin Allah ne? Gamban da ake rubutu da shi ne baka sani ba, ko allon ne baka san tushensa ba, ko gawayin ne baka san yaya ake yin gawayin ba. Gamba dai a kasa yake fita. In an fere shi shine zai zama alkalami ko? Ya zama alkalami kenan. Allon da ake rubutu kuma itace ne ake sassaka shi ai allo da shi ko? Gawayin da ake hada tawada ne, gawayi ne, itace ne, in an kona shi zai zama gawayi ko?
Sai karo.
Karo kuma a jikin itace yake fita.
Shikenan.
Ruwa kuma ka sani kai ma.
Har da Zamzam ana wankewa karɓar.
Sai me kuma? Sai rubutun ayan Qur'ani ne. Wa nunazzilu ne minal Qur'ani ma huwa shifa'un. Allah ya ce mun saukar da Alqur'ani dan waraka ne. Ayan Qur'ani ake rubuta, wanda yake rubuta kuma ba aljani ba ne, dan adam dan uwanka ne yake rubuta. Ba da kafa ba, da hannu yake rubuta.
Bare ka ce ba sa.
Ai ayo zo.
Gaskiya.
In ko zan sha Coke, ina fata an gane, in zan sha maganin kemis, wallahi ba abin da zai hana ni shan rubutu. Wayancan na yadda da su, ban yadda da rubutu ba, ashe na zama wawa, ya kamata a kai ni sakatiri ai. Eh mana. To aje a yi rubutu. Eh? Yo.
Coke ɗin, Coke.
Coke ɗin ba musulmi ba ne ke haɗa, ba san ma sinadarin Coke ɗin in mun sha yanzu zai kawo mana illa a addini mu ko a alwala mu ma ba mu sani ba. Yayin kuru.
Wallahi.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل وأسألك القوة والعزيمة. اللهم إني لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله. كن معي في كل حال ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين يا قوي يا عزيز يا قهار. اللهم إني أسألك بحق بسم الله وبحرمة بسم الله وبفضل بسم الله وبعظمة بسم الله وبجلال بسم الله وبجمال بسم الله وبكمال بسم الله وببهجة بسم الله وبمنزلة بسم الله وبملكوت بسم الله وبجبروت بسم الله وبكبرياء بسم الله وبثناء بسم الله.
الله أكبر. لا إله إلا لا إله إلا Bismillahi al-azam kenan.
Ismullahi al-azam. Mace mai ciki in ka bata ta sha za ta haihu lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Ina fata an gane. A raba wa mutane kyauta kuma Honorable Hamu haka ya faɗa. Allah ya kai ladan gaban kabarin iyayensa.
Amin.
A fara ba manyan mutanen nan gaba ɗaya, kowa ya zauna, insha Allah kowa zai samu. Abi sahu sahu, layi layi, a ba mutane. Wani na ga masallacin ma ba ya gama da shi ba, ya fita waje. Eh?
Da mutane ne waje.
To akwai da yawa ba. Kowa zai samu. Sauran addu'ar mu na dafa'i. Ranar Litinin za a fito da shi. Insha Allah. Ranar Litinin za a fito da na dafa'i. Ranar Laraba kuma za mu fito da. A ba zan faɗa ba sai Litinin. Insha Allah za a cire sirrika ba. Za a cire sirrika insha Allah. Wannan shine amfanin haduwar musulmai, su amfani junansu, ina fata an gane. A ba su filin JTF nasa. A ba shi. ‘Yan agaji ma duk a ba su nasu. Ga ɗan agaji yana zaune, ba shi. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am. Na'am. Yadda sirrin yake haka, yadda hake nan haka za a fara rubuta shi.
Na'am. Na'am. Aro dungo kuma rowo no.
Kafa ɗaya ya wadatar.
Shi fallo.
Kullum ka ringa rubuta mata kafa ɗaya ko a sati kafa ɗaya duk yayi.
Insha Allah. Allah ya ɗauke mana wahaloli, Allah ya zaunar da mu zaman lafiya.
Amin.
Allah ya buɗa mana, Allah ya raba mu da masifa, Allah ya raba mu da talauci, Allah ya raba mu da duk kunci, Allah ya karɓi ibadunmu, ya gafarta wa iyaye mu. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad.